Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin 'yanci da rayuwa shiri ne da yake tattaunawa kan al'amuran da ke zuwa su dawo a gidan gyaran hali da tarbiyya, gidan maza ko kuma ce gidan yari. Kazalika mukan taɓa al'amuran da suka shafi caji office na 'yan sanda da yanda kisa-kisai suke a wannan wurare. Mukan kuma leƙa ɗakunanmu na shari'a mu ji yanda take kayawa. Wani sa'in shirin kan ba da mafita ga waɗanda suka tsinci kansu a cikin halin ni'yasu, musamman ma abubuwan da suka danganci shari'a da kuma tsintar kai a gidan maza domin talaucinsu ya bayyana ko kuma wani abu da suke nema na fafutukar haƙƙi. To amma a shirin Aisha Bello Mahmud nake muku marhaban, kuma ina tare da abokin aiki
Ibrahim Baffa Ja'in. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To tun a wancan mako muka ce za mu ɗora ne da jawabai kan al'amuran da muka tattauna a wannan shekara ta 2022. Ma'ana za mu yi waiwaye, injiniya.
Abin da ake cewa adon tafiya ba?
Ƙwarai da gaske. To za mu yi wannan ado mu kalli abin da wannan shirye na samar da mafita ga al'umma daban-daban, mata da maza. Domin za ka ga a wannan shekara ai maza da dama sun shiga kuma sun samu mafita a wannan shiri.
Haka zalika shi ma ɓangaren mata, mata da dama su ma sun shigo kuma alhamdulillah sun samu mafita.
Kai nake ganin ai a wannan shirin ma har da ƙananan yara wanda suka samu mafita. Domin me ya samu mafita? Mun samu yaro ƙarami da ya ba da tallafi, mun kuma samar da iyaye mata wanda suka tafi suka bar 'ya'yansu a cikin halin ni'asu, ƙarshe kuma suka samu mafita. Ita kanta yarinya mai auren ƙarfi da yaji, kaga ai ƙaramar yarinya
ce. Ita ma yarinya ce ƙarama. Kuma aikin san akwai yaro da yake garin Wudil, ko mu ce ƙauyen Wudil, garin Ute. Kin ga shi ma ya samu mafita a wannan shirin. An fitar da shi ne daman daga gidan ƙananan yara kangararru, kuma albarkacin wannan shirin ya samu wani bawan Allah ya tallafa mai da kuɗi wanda zai yi wannan tireda ɗin. Shi ma kuma in Allah da a wannan shirin za mu ji ya aka ya karɓi wannan tiredar tashi da kuma godiyar da yake, wanda ba shi kaɗai ba ma har da waɗanda suke masarauta a wannan yankin nasu.
To nake ganin kawai, injiniya, kan mu cika su da surutu, mu fara da shi wannan yaro wanda ya tsinci talatarsa a Laraba sakamakon wato satar kwanan gyaɗa 20 da suka yi shi da abokinsa. Shi abokin ya ce ya sata ne don ya kashe kuɗin.
Kwarai.
Ɗayan kuma shi kuma wannan yaro ya ce a shi ya sata ne don ya yi tireda ya taimaki babarsa.
Kwarai kuwa.
Domin tana shan wahala da su kuma ba ta da kuɗi. Yana so ya amfani da wannan wato kwanan gyaɗa 10 in ya siyar ya kafa tireda. To kuma injiniya, ai kayan tireda aka sai masa, kuma wanda ya tallafa masa wani jarumi ne mai ba da taimako kan koyaya ya ji abu, musamman daga ƙasar Saudi Arabia. Shine turo da 50,000 ya ce a wato ba wannan yaro, kuma ai sayayya ma kayan tireda kai ko da kai da wannan mai kula da su
a gidan kangararrun yara. To kin san bacin shi kayan tiredan ma har da kuɗi.
To
shine ta goma shi goma da goma kenan. Bacin an haɗa mai kayan tireda, sannan kuma aka bashi abin da zai riƙe a hannunsa, domin kin san ita tireda ba ta son cin kuɗinta. In dai har za a dinga cin wannan kuɗin kayan tireda, to in ba a sa'a ba su dinga yin baya. Sai aka ce to ga kayan tireda, sannan kuma ga abin da zai riƙe a hannunsa har ₦10,000, wanda ko da yana ɗan buƙatar wani abu na yau da gobe kafin dai wannan tireda ta kafu, to kada ya taɓa kuɗin tireda. Wannan kuɗin da aka bashi shi zai ɗan dinga taɓawa har kuma Allah ya kafa mai wannan tireda.
To kawai sai ka ja mu je, injiniya.
To Hajiya Aisha, bari mu ji daga bakin wannan yaron.
Sunana Aminu Adamu Dote.
Gashi an kawo ma tallafi wanda wani bawan Allah ya ji halin da ka samu kanka a ciki, ya tausaya ma, ya tallafa ma. Me za ka ce dangane da haka?
Gaskiya ina matuƙar gode masa. Abin da ya sa dama na nan muka ɗauki gyaɗa za mu je, zan je ni in siyar. Ina so ne in yi domin in samu jari in kama sana'a in rinka taimaka iyayena kuma da sauran yan uwana.
To amma hakan da kai abu ne mai kyau?
A gaskiya ba haka ba ne, amma zuwa na wannan gidan na gane akan abba abu ne mai kyau ba, na yi nadama haka. In Allah ya yarda ba zan sake ba. Ko da na dama taki na kama yi ina ci da kaina, ina ba iyayena tallafin da suka samu.
Na'am, to yanzu da me da me aka kawo ma?
Yanzu an kawo min kwalaye biyu cike da kaya da buhu far yake da kaya da kuma taimakon ₦10,000.
Kuma shin yanzu kana karatu?
Ina karatu a JS2 nake.
Shin ya za ka haɗa shi wannan sana'ar tireda da kuma karatun da kake?
To misali daman tun da na je na makaranta ƙarfe 2 na rana an taso mu.
To daman kuma ina da kes a ƙofar gida, zan zuba kayan ne a nan, in na buɗe da safe kamun rana ta ɗan haska haka in sa uniform ɗina in tafi. Zuwa ƙarfe 2 na da sai in buɗe, sai kuma zuwa 8 hakan zan kwanta, sai ya rufe in je nin kwanta. Na yi alkawarin Allah yadda baran sake ba, zan gyara rayuwata normal normal kamar ta sauran mutane. Gaskiya ina godiya, godiya sosai da sosai.
Sunana Sani Sama'ila Ute.
Na'am, ya kuke da shi wannan yara?
Jika ne gare ni, dan ni kakansa ne.
Za mu iya cewa kai kake riƙe da shi kenan.
Sosai kuwa. Wannan yake sai aka ce gode Allah kuma muku addu'a da ku da su da duk wanda kai ƙoƙari kan wannan abubuwan. Allah ya saka musu alkhairi. Musulmin ciki Allah ya saka musu da gidan aljanna. Kuma wannan sako ya zo gare ni kakansa a gidan nan hakimi na Udil. A gidan kuma hakimi a zaune, Allah ya shaida, shi ma ya shaida. An sako ya same mu, yaron kuma gani da shi an zo da shi insha Allah, kuma da yanzu da kasuwa kaɗan. Allah ya saka ran wallahi kenan, Allah ya saka mu alkhairi, Allah ya saka mu alkhairi.
Sunana Abba Muhammad Wudil, ni ne hakimin Wudil.
Ranka shi daɗe, ga wannan abu da ya kasance wani bawan Allah ya turo da tallafi aka ɗaya daga cikin yaranka da suke wannan ƙasa ta haka, me za a ce?
Eh, alhamdulillah. Wato wannan al'amari ai taimako ne daga Allah. Tun ranar da aka kawo su nan gabana daga can, ai na ce to in Allah yadda waɗannan an yi nasara a kansu. Kuma wannan effort da aka yi, wallahi tallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Sai dai fatan Ubangiji Allah ya saka da alheri. Duk wanda yake hannu da hannu a cikin taimakon nan, Allah ya masa sakayya, Allah ya saka masa. In wannan ƙaramin al'amari ne, wannan taimakon da aka kawo mutum ya koyi kasuwanci, ai alhamdulillah. Wannan ya fi ka sayo kayan abinci ka bashi. Wannan akan hanya aka sashi. Alhamdulillah.
Ta sheka ma'aikatan Freedom Radio. Amin ma'aikatan Freedom. Amin dokajin gaya hakimin. Amin dokajin gaya hakimin Wudil. Ta sheka. Amin ma'aikatan Freedom Radio. Amin.
Sunana Ali Hanza na Abba daga ma'aikatan mata da walwala ta jihar Kano, Ministry of Women Affairs and Social Development, Kano.
Kusan da kai muka yi ta tiri-tiri, wanda yanzu haka ma gashi muna tare da kai a wannan gari na Wudil. To shin me zaka ce tun daga sanda Chief Joji ya fitar da wayannan yara har kuma kawo wannan lokaci?
Akwai kwamiti da aka sa na bibiyar irin wayannan yara masu laifuka, manyan laifi da ƙananan laifuka. To wanda yake jagorantar shi kwamitin Chief Joji ne na jihar Kano. Suka zo da kwamiti, aka yi mobile court, aka duba yaran da laifukansu ba ƙarfi suka yi ba, aka fitar da su. To alhamdulillahi, gaskiya lokacin da aka kashi da yanzu da muka zo muka same shi ya canja, tunda kamun mu zo nan mun yi dan communication da su gidan hakimi da wakilin hakimi. Yaran nan an tabbatar ma ina kasuwa ta Daurki, ya fara ɗan kasuwanci, kuma a nan an tabbatar mana da shi bayan kawo shi da aka yi ya koma makaranta. Alhamdulillahi yanda dai muka gan shi yanzu.
To kun dai ji yanda ta kasance ga shi wannan yaron da kuma wasu daga cikin iyayensa da ma mahukunta da suke gundumar tasu.
To ina ganin mu je ga wasu daga cikin waɗanda muka samu wato tattaunawa da su a wannan shekara ta 2022 da ma irin mafitar da suka samu.
To kin san Hajiya Aisha, akwai su da yawa, sai dai mu tsakuro abin da ya sawwaka. Hajiya Aisha, kin san akwai wata baiwa Allah ita ma wadda masu kama mutane ko kuma mu ce masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da mijinta. To ita ma kin san ta samu mafita a wannan shirin, duk da dai har yanzu mijin nan nata bai samu ya bayyana ba. To amma ita ma ga yanda tattaunawar namu ta kasance da ita a baya, sannan kuma ta ƙara zuwa.
Muna dab da haɗa shirin nan.
Kwarai.
Sai ga ta taka ziyara Freedom Radio.
Kuma kin san makasudin ziyarar nata shine ta zo ta nuna mana sabon bebi.
Kwarai, Allah ya sa sun ƙara ƙaruwa daga shida sun koma bakwai yara, har ita kaga takwas kenan.
Takwas, to kin ga ɗawainiyar da yawa.
Masha Allah.
Gashi babu mai gida a kusa. To.
Kuma ita ba 'yar ƙasar Najeriya ba.
Ba 'Yar Chadi ce ƙwarai da gaske.
'Yar Chadi ce. Ba uwa ba uba ba wa ba ƙani a Najeriya.
Sai abin da ake cewa maga Allah maga annabi.
Kwarai.
To kuma kin san a zuwan da ta yi wannan tasha ta mai albarka sai ta ƙara yin wani abu da ake cewa gamdakatar.
Gaskiya ne.
Tana zuwa.
Ka san kicibis shine mun gongamu, amma gamdakatar. Allah ya sami gamdakatar.
Amin amin, shine kullum addu'ar da ake. To ita dai wannan bai Allah gamdakatar ta ba ka ci ba. Ta yi gamdakatar da wasu gungun matasa wanda suke a kasuwar 'yan magani ta Malam Kato gidan Hamisu Karami.
Ka san daman zuwa suka yi suka min ziyara har ofishina, su kuma wato taya mu da addu'a kan irin ƙoƙarin da teburin yanci da rayuwa yake yi.
Kwarai da gaske.
Barista a Nazifi shine ya kasu. Ya ce to ku su zo su ga wannan teburi, dama akwai kuma waɗanda suke sauraron shirin a cikin su. Wannan shiri ya tsaya musu a rai, suka zo su yi godiya da irin ƙoƙarin da muke yi kuma su mana addu'a.
Kwarai kuwa.
Sai ita kuma ta kawo bebi. Sai na ce musu ga ta fa, ita ma ɗaya daga ciki ta muka ba su labari.
Kwarai kuwa. To kin san nan take su ma suka tallafa mata da kuɗi har ₦20,000.
To ƙarshe Gaskiya ne.
Kuma suka yi alkawarin cewa za su ga me wannan tebur ɗin zai yi ga ragowar mutane waɗanda suke mabukata da kuma waɗanda suka shiga hali na ni'yasu.
Dan gaskiya sun ce za su yi ƙoƙari su ga cewa ma sun ƙarfafa jarinta ta ɗora da sana'a domin kula da wayannan yara da take da su guda bakwai. Suka kuma yi mata nasiha da ta yi haƙuri ta jure, wa'annan yara suna iya zama mata alkhairi kuma suna iya riƙe ta a nan gaba. Ka ji ma abin da Aida ta ce akan yarta. Duk da wannan bata fito a cikin interview ma, nan ta faɗa mana ta ce yarta tana cewa da Allah dan Annabi ta gaishe mu kullum suka yi sallah yanta su ne mana addu'a.
Kwarai ƙwarai
Da mu da waɗanda suka taimaka mata kuma duk ba su da wani gidan rediyo da suke saurara yaran sai Freedom Radio.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Abin da yake tafa da ni, ni ce wannan baiwar Allah da aka ɗauke mijina a jirgin ƙasan nan da aka ɗauke mutane. Da na zo kwanakin baya nake neman tallafi akan a taimaka yadda za a iya fito. Sai Anta Aisha ta kira ni take ce mani ai an ga mutanen nan da aka ɗauke a jirgin ƙasa. Mai gidana ko ya dawo? Sai na ce mata a'a, gaskiya bai dawo ba. To shine tun daga lokacin da har yanzu muke ta sauraro ba wani bayani gaskiya. Ga yanayin rayuwa duk dai ga ka da yara, an baka da yara wajen shida.
To yanzu gashi na ganki da wani sabon bebi.
Eh to yanzu dama ya tafi ya banni da ciki ne, to yanzu Allah ya sauke ni lafiya, shine na kawo wa Anta Aisha yarinyar ta ganta. Gaskiya yanzu muna cikin tashin hankali ma da abubuwa na rayuwa, don ko ruwan nono ma yanzu babu sosai saboda ba abinci, ga yarinya kuma ta yi ta kuka ita ma saboda ba ta samun abinci, duk ta rami haka ba abinci sosai. To shine da na zo na kawo Anta Aisha yarinyar ta ganta, shine na shigo ofis ɗinta ta ce yanzu na zo muka gaisa da ita. Bayan mun gaisa da ita, to akwai wasu baƙi da suka zo gaishe ta, sun zo da kamalan ƙata masu sai da magani, da suka ji halin da nake ciki suka taimaka suka bani 20,000. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To mu dai har yanzu muna nan muna nema ga Allah a taimaka ni, saboda muna cikin wani yanayi, ga ba abinci, ga yara, ga makarantar yara duk suna zaune. Kuma ita kanta bebin tana buƙatar ruwan nono saboda ba a ko madara. Ina neman tallafi gurin Baba Buhari akan ya taimaka mani dan Allah dan Annabi, mai gidana yadda zai ya fito. Kuma bayan haka ga 'ya'yan nan guda shida, ga yanayin abinci ma kaɗai ya ishe ka, bayan abinci ga makarantarsu, kuma yanzu gashi na ƙara haihuwa. To kuma kome ni nake yi a gidan ba mai tallafa min sai Allah. Dan Allah ina nema Baba Buhari ya taimaka mani ya duba dan Allah dan Annabi. Ina neman taimako a tallafa akan mijina ni dai ya fito da sauran mutanen da suke a hannun wayannan 'yan ta'addan, a duba mana dan girma Allah, tunda mu yanzu an sa rayuwar mu a halin da ni da 'ya'yana da kuma sauran wayanda ba a gani ba. Dan Allah muna neman a duba wannan lamari a tallafa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin a injiniya kawai mu je ga gundarin, bari mu shiga cikin shirin kotun da mun samu barista Badiya ta shigo. Baba Jibo Sannan kuma Musbahu Ga kuma Tanka.
ya shigo. shi ma ya shigo. Tanka Galadanci ba. To duk sun tofa albarkacin baki a cikin wannan shirin na waiwaye wanda muka kira shi da Adon Tafiya na shekarar 2022.
A shirin na 'yanci da rayuwa. To Baba Jibo Ibrahim.
Akwai abubuwa da dama da suka taɓa ni a wannan shekara na wannan shirin da muka yi. Da farko, banda kes ɗin Suhaila Wanda babu shakka muka zubda hawaye sosai akan wannan saboda abubuwan ban tausayi da yake cikin wannan.
Ne ranar ne ka fara kuka a wannan teburin?
Akwai kes ɗin wanda ya yi shekara 18 a gidan gyaran tarbiyya. Wannan kes Sarkin aski ya taɓa ni gaya.
Sarkin aski.
Dan abin da har na tafi gida, har kwanan gobe idan zan sake jin maiman shirin nan, to babu shakka sai na ji zuciyata ta raurawa. Akwai kes na yarinya wanda 'yan kidnapping suka kama mijinta. Ta shiga cikin garin Da jirgin wanda aka yi kidnapping ɗinsu a jirgin ƙasan Kaduna, wanda aka kama mijinta, wanda ina jin kusan har ya zuwa yanzu ma ba na jin an samu labarin wannan mijin nata.
Na jirgin ƙasa? Ba a samu ba.
Har ya zuwa wannan lokacin da muke wannan magana.
Kuma wallahi ga yara, har yanzu suna cikin matsala.
Ba a samu ba. Ga yara, ga cikin matsala da take ciki, ga irin halin da take ciki na kunci. To wannan kes ma babu shakka ya taba mun zuciyata saboda kasancewar ta mace ce, kuma ba ƴan uwa ma. Ƴan uwa zaka ce tunda ita ba ƴar ƙasar nan bace. Yar Injamaina ne, wata yar ƙasar Chadi ce.
Chadi. Ƙasar
Saboda haka kin ga ai in kana da uwa ko kuma ko wasu ƴan uwa, at least zaka dan samu relief a matsayinka na mace. To babu. To wannan dalilin ya sa na ji tausayin nan baiwar Allah matuƙa akan wannan, kuma na daɗe ina tunanin wannan ƙara. Eh, gaskiya ne, ito wannan kes ɗin ma babu shakka ya taɓa ni, amma alhamdulillah kin ga dukkanin su waɗannan guda biyun da na jero, da shi wancan da yake shekara 18 da ita wannan, kin ga albarkacin wannan shiri sun samu tallafi wanda babu shakka kuma sun ji daɗi cikin zuciya.
Ai ka san shi dan prison har wani yaro ne dan shekara 9 ya zo nan ya kawo masa, ya fasa bankin sa, ya masa sai kuma ya buɗe kayan babansa, baban ya aiko da 50,000, suka zo nan da babarsa.
Ya fasa bankin sa ya kawo, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Ya bawa dan prison din. To wannan abin gaskiya shi ma ya samu mafita, domin an wasu ta bashi shawara cewa ya bar ma Kano ya koma ainihin ƙauyen inda iyayensa suke.
Suke.
Har yanzu ma akwai wani wanda ya yi mana alƙawari, ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗi wanda yake da gidan mai a nan jihar Kano, ban kama sunansa ba.
Masu kuɗi, gaskiya.
Ya alƙawari kuma ya kira ni ma a waya fa.
Gaskiya ne.
Yace ina so yaron nan, wannan sarkin aski, zan kama masa shago. In sai masa, a sai masa kayan aski, a sai masa janareta da kayan da komai da zai yi da furnitures.
Furnitures.
To na yi kididdiga na kuɗin, na kira shi a waya bai daga ba, na kira shi a waya, ka san ni yar jarida, ni ba dauriya ce da mu ba. Yawanci muka kira mutum ga bai daga ba, kawai sai na ƙyale shi, nace tunda dai mutum na samu mafita, amma ba irin mafitar da na so ya samu ba, inda so samu ne a yi masa hakan.
Shikenan.
Tunda ƙauye yake, gurin nan cajin zai samu kuɗi. Kuma har na samu kuɗin ƙauyen su, abokin aiki na ne ya je har ƙauyen ya tabbatar yana wannan ƙauyen, yana hidindimin sa, yana hadarsa, yana dan askin sa, amma dai askin sai dai ya caji ya zo ya askin, so aka caji ba yanda zai sami yanda yake so ba ne, dan gaskiya yana buƙatar janareta. To kuma abin da aka bashi bai ce a ce ya janareta ba, ma ya dan shagon sa dan na langa-langa yana yi. To rasu a ce Allah misali an kama masa hayar, an masa duka abin da ya yi wannan ya alƙawari. Muna fatan idan Allah ya sa ji wannan shirin ya tuna masa, sai ya ƙara tuntuɓan mu in ya so ya zo ya ji da an yi ƙididdiga, an yi komai da inda za a kama masa ya ci gaba. Shi sarkin aski kenan. Barista Badi Abdullahi Ma'az.
Na'am.
Eh, wai ke ce wai an ce masahu ne last. Kan ce wai last but not the least. Akwai abubuwa da suka faru a shirin nan kuma yanci da rayuwa da yanzu tunda waiwaye muke yi, duk wani fito a bashi mai wayo mu gani.
Haka ne. Haka ne.
Menene alal misali abubuwan da zaki faɗa wanda al'umma za su ji kan irin alal misali yadda wannan shirin yake bawa al'umma mafita daban-daban ta bangarori daban-daban?
To, kin ga yawanci sun ɗan faffaɗi waɗanda suka fi matsaloli, amma ba zan manta wannan baiwar Allah da aka kashe wa miji a fashin waya. Me yaran nan ba, wadda sai dai ta kaɗa su su dinga tafiya inda ƙarfinsu ya ƙare, ta aika su gida su shiga su samo abinci su ci, ita kuma in sun yi gaba ta tura su su samu wanda ita za ta ci. Sannan kuma dangin mijin suka ce ai gidan ma sai dai a sai da shi, a koma ƙauye a saiwa yaran gona, ita ta tafi ta yi aure. Babu kulawa, babu ko shayi ba a yi musu ba yaran nan. Gashi sanda na ga yaron take fara gaya min kafin na yo miki wayan nan, yaron nan yana cikin wani hali na tsananin zazzaɓi, jikinsa yana kakkarwa. Ta ce jiya ba su ci abinci ba, yau ba su ci ba, kuma gashi ta bashi Panadol, ba su da yadda za su yi. To wannan gaskiya tashin hankali yana tsaya min a rai, duk da gashi dai sanadin wannan program sun samu mafita, yanzu rayuwarsu ta canja, amma har yanzu idan na tuna wannan abin sai in dinga ganin rayuwar nan a tsoro ce. Saboda ita dai tana zaune da miji, yan fashin waya suka kashe mata shi, ya fito masallaci ba wayar, kuma aka ɗauki ransa aka ce ya gani.
Kowa ya ƙyale su in ba dan ma darajar yan unguwa ba, saboda ta ce dan da cikin da ya mutu ya bata ma yan unguwa ne suka yi mata yankan rago da dan tallafawa. To yau da kullum kuma sai Allah. To gaskiya labarin ta ya tsima ni, amma kuma ina farin ciki da cewa a sanadin wannan program ta samu wannan mafitar.
Gaskiya ne.
Sai kuma wannan mata ma masu mai magidanci ɗin nan da matansa guda uku, amma suka tsiraita, su suna kango, kotu ta wakabce gidansu, su suna kango, shi yana wala bai'u ko kasuwa ko masallaci
Mai mata uku.
Ko sauran gidan surukai.
Ko sauran gidan surukai.
A lokacin da ko rufi babu.
Haka yake tsilla-tsilla yake kwarami. To gaskiya su ma wannan yana ɗaya daga cikin abin shi ma da yake kiɗima ni, yake tsima min tunanina, kuma nake neman tsari da wannan rayuwa, Allah ya sa mu gama ta lafiya.
Su al'umma kuma. Amin ya Allah, amin.
To kuma still su ma dai ta nan suka samu wannan mafitar, yanzu suna gidansu suna zama lafiya, kuma lokaci-lokaci ma suna kira su mana bangajiya, kuma still wannan godiyar dai ita take biyo baya.
Ita ce. Gaskiya ne.
To amma abin da ya zame min to karera ciwon sanyi, shi bai tafi ba, shi bai fita ba, magana mai kishiya ta Madobi. Kes ɗinta ita ma yana ɓata min rai, saboda ita ta samu mafita ta wajen lafiyarta, amma har yau daga ɓangaren kotu.
Ka tuna ta? Wadda kishiya ta yi mata duka?
Wadda kishiya ta yi mata duka yawwa akan awon kwano, yawwa
Ta samu matsalar, wato kamar laka, spinal cord.
Lakal baya.
ita.
Ita.
To wannan kes ɗin.
Ka san ai har likita gaskiya abin da suka wani zubin nake wa mai melon addu'a da godiya. Duk da cewa wani zubin ana samun wanda yake shigowa da tallafi ya tallafawa ya bayar a yi wa mutane aiki ya biya kuɗinsa. To shi kuma likitan abin da yasa nake ƙara gode masa bibiya.
Kwarai.
Ya bibiya da naci, wani zubin har ya fi mu naci. Ya ga yaya don ya tallafa wa yarinyar nan ta kowane ɓangare da dama, sun da komai fa a kwance ta dawo tana yi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kuma ga yara, kuma ga iyayenta sun tsufa, ga talaucin nan, ga zaman ƙauye.
To
Da ba cikin garin Madobi suke ba gaskiya.
Abubuwa da yawa.
ga miji ya sallama ta.
Ƙauyen Madobi.
Ga miji kuma ya riga sake ta.
Ya saboda haka to wannan yana tsaya min a rai shi ma, duk da ta samu mafita, rayuwarta ta fara inganta kuma lafiyarta tana ci gaba.
Ba ta da sauran amfani.
Amma daga ɓangaren kotu yadda aka ja dagan nan haka ake a tsaye, amma insha Allahu ta'ala wannan maganar ta yi fawa kes ɗin ruwa ya tashi, domin mun bari akan ɓangaren shi Baba Jibo. Su sun dage akan alƙalin da bata gamsu zai mata wannan adalcin ba shi zai yi shari'a. An kai mata a suma asibiti bata wata 6 ne ko 3 bata san ma waye a kanta ba, amma daga kotu aka ba da ita beli.
Wata uku bata san in wanda ke.
Bata leƙa ta kwana a wajen 'yan sanda ba, bata tafi prison ba, duk sai da muka zo nan muka yi maganganu, kuma still a ce shi zai yi shari'a bayan an musu waya an ce kun kai mu ƙara ko to ai sai ku zo ana jiran ku ai shari'a. Ita da ta biyo baya ma sai da aka sa ta asal.
Eh, kanwa mahaifinta da ta ita ce mai mahidima da ita.
Ita kanwan mahaifinta da ta bi ta kotu. Su aka yi wa laifi, amma tana hidima da ita daga cewa minti nawa zai kai in je in ɗauko ta, saboda sai an taitayo ta an shigo da ita kotu, aka ce taiwa kotu rashin kunya, aka cilla ta a cikin sel ɗin kotu.
Rashin kunya.
Yauwa.
Kin ga akwai Alhaji Yahaya. Yanzu a mu kalli alal misali shi wannan Alhaji Yahaya wanda ya fito daga prison ya kama mana bayanin wannan yaron ma wanda gabansa ya kusa cirewa da cutar karzuwa, wanda kin ga wannan shi ma ya samu mafita. Kuma shi kansa Alhaji ya samu mafita domin dan kasuwa ne ya shiga cikin wannan matsala, kuma abin sha'awar shi gaba da shi makocinsa ne ya kawo mana matarsa nan.
Kwarai da gaske.
Ya ce wallahi da ina da abin da zan masa, zan masa, mutumin kirki ne.
Ba a karo-karo suka yi aka kai masa abincin prison.
Kuma shi da ya zo nan fa yana faɗan matsalarsa, tunanin masu matsaloli yake da ya gano a can wanda suka fita, wanda suka fi shi matsala.
Wallahi. Gaskiya.
Yana ba mu bayani a kansu, yana gaya mana halin da ya tsinci kansa a ciki. Ya ce kuma ba irin kwarkwata da ƙwarin da bai ɗauko ba ya zo da su gida.
Kwarai.
To ya mana bayani da dama, wannan na tausaya masa, kuma Allah ya sa ya samu tallafi. Kisan wani babban mutum daga Abuja shine ya shigo cikin lamarin sa aka tallafa masa. To banda ma wannan shi kansa akwai shi kansa wannan mai karzuwa, shi ma a sanadiyarsa ya samu mafita.
A teburin nan ya samu mafita.
Aka ciro shi daga asibiti ya zo nan ma muna ce masa kai ya tsawa da tebur, wai musbahu shi yana cewa ba komai, su sun saba duk jikinsa ta wani za mu iya ɗauka saboda akwai is contagious yawa.
Gaskiya ne. Infectious, eh, ƙwarai.
Saboda haka amma duk da haka dai ba mu kyamace shi tun da ya shigo shirin kuma an ba shi mafita, muka ba shi dama, muka ba shi voice, ya zo yayi magana kan abubuwan da suka saka shi ma ya shiga gidan gyaran hali da tarbiyya.
Wani ɗan kasuwan nan. Ɗan gaje ɗan kasuwa.
Ɗan kasuwa da baba, akwai baba ɗan kasuwa da ya samu 200,000.
Aka ɓaye da
Kwarai.
Akwai kuma wanda yawa ɗan uwansa garanto, shi ma namiji ne, yawa ɗan uwansa garanto
Kwarai kuwa.
Wata makaranta.
Garanto.
a yawa ma'aikacin makaranta, suka zo da matarsa wanda ba su da kuɗin haya, ɗan uwan ya gudu ya bar su, aka samu wani mutum bawan Allah ya biya musu 200,000.
Suka zo da matar shi.
Shi kansa akwai wani mutum wanda Kin san gane wanda ya sai da har gidansa, aka wanda aka masa damfaran nan a Farm Center.
Eh, ƙwarai. Haka ne.
Farm Center.
Eh, shi ma wannan mutumin ya samu mafita, 200,000 haka aka biya masa kuɗin da aka ajiye masa. Abin da suka na kirawo, saboda kin kirawo mata da yawa, nace bari in kirawo maza da yawa,
Haka ne.
Kan su ma ba.
saboda maza da yawa.
Ɗan autansu kuma mai Borno.
Kin ga da shi kansa ya samu mafita. Me mafita? Ba sai lalle alal misali ya samu kuɗin nan sun dawo. Idan ka samu jari, inda kai mai sana'a ne, za ka yi.
Dama.
Ne barna ya samu jari. Wanda muna fatan wanda suka
Kuma a sanadiyar sama gashi kin gashi ma dai an ce a tuna jiya a kalli yau a haɗa da na yanzu a tattara a yi.
to kuma daga cikin wanda suka ba da gaskiya, daga cikin wanda zan iya abubuwan da zan iya tuna wanda suka tallafa a cikin wannan shiri, akwai watan azumi da ya zo.
Na'am.
Akwai wasu ƙungiya ta matasa daga kasuwar Kantin Kwari.
Ƙwarai.
Suka muka shiga da su gidan gyaran hali da tarbiyya tun ana washe gari za a ɗauki azumi. To abin da suka burge ni ba wai tallafin da suka fitar da mutane daga prison ba. Su bibiyar waɗanda suka fitar daga prison ɗin suka yi. Akwai yarinya wadda aka mata a gidan rawa.
Mm.
Tana zaune da kakarta, iyayenta duk sun mutu. Suka je suka saka yarinyar nan a makaranta. Shi wani ma an gaya miki ya ce ai ni in dai matsala ta shigo hannuna, to wallahi ce sai na ga bayanta.
Sarki. Mm.
Yace kowace iri ce, saboda in ban ga bayanta ba to ki tabbatar ta ga baya na hajiya, to na mutu.
Alhamdulillah. Mm. Allah sarki.
Shi kuɗin sa ya kawo ya cire ta daga prison, ya cire, aka cire mutane daga prison.
Mm.
Aka ce da ba ka a cire ta saboda ba ta ji ta dan huta a nan.
Mm.
Yawo take zuwa yi, yawon raye-raye a kasuwar Sabon Gari.
Na'am.
Ya ce a'a, a cire ta. Abin da kawai za a yi masa shi a kwatanta masa gidansu ya kai ta. Ya kai ta har gida, ya ɗauko kayan matarsa ya bata, ya saka ta a makaranta, kuma har yau na tabbata yana bibiyar ta. Duk wani development da aka samu sai ya gaya min cewa tana zuwa makaranta, kuma yarinyar nan tana da ƙoƙari ma hajiya.
Allah sarki. Haka ne.
Kuma gashi ta iya sana'a, ta iya kaza, ta iya kaza, kuma da ta saba huzulin na rayuwa, ta samu da kisan mafi yawancin nan za mu ga su lalace. Wallahi dan wani abinci ne yake kai shi.
Wani abincin.
Abinci za a bashi, kuma duk abin da za a yi da shi a yi.
Gaskiya ne.
To kin ga ita rin samu mafita, ita kanta akwai tuwata da suka cire a Tudun Wada. Ita ma sai da suka bibiye da suka bata sana'a, suka bata jarin 20,000, suka sai mata tukwane da flas. Don da ta ce tana son tukwane da flas, in hannu mata faɗan cike da aka baki jarin 20,000 ki ayi korafi. Ta ce ai abin da suka na fara abin ba zai yi ba tunda ina da guri na.
Mm. Allah sarki.
Ya kuma da abubuwan duk na sai da suna biya bashi, kuma yanzu an biya min bashi, an bani 20,000. Tace wallahi ni dai kawai dai a hira na gaya musu. Nace to da dai kin sani da kin yi shiru tunda sun baki wannan.
Eh, sai gashi.
Wallahi sai gashi ma yaran nan sun mata wannan siyayyar. To kin ga mutanen da muka fitar daga gidan yari a wannan shekarar, akalla ba a ƙasar ba, akalla ba a ƙasar ba, sun fi 300 ma.
Masha Allah. Kai ba. Na ƙwarai kuwa.
Nawa kuka aurar kuma?
Ko ba mu aurar da su ba?
Aure kuma.
Ban san su ba?
Mu ba ma aurarwa. Ai sai a zancen auren ƙarfi da yaji.
Ai Hizba ce take aure.
Sai dai a zancen auren ƙarfi da yaji.
Yawwa, ƙaramin.
Yawwa.
Yawwa, amma ba ma.
Ai aure sai Hizba.
Kaga wannan ma, kaga ai shi ma PRO ya taka rawa na shari'a.
Ƙwarai kuwa. Kaga
Ƙwarai,
Muzambil Ado Fage.
hirar
ƙwarai da gaske.
Dan
na ƙarfi da yaji ba ai duk ɓangarorin ne suka samu tallafi.
To
Da ɓangaren masu ƙarar da ɓangaren waɗanda aka yi ƙarar.
Mm. Da ɓangaren wanda aka yi ƙarar.
Yawwa.
Ƙwarai da gaske.
Sai aka samu maslaha.
Wani wato abin mamaki ba da aka ce kai sha'anin Allah sai a bar shi. Aka ce wai ki ji Aisha Bello, wani ne ya zo ya ce wai a biya, wai a biya, wai shi wannan bashin a biya.
Mm. Eh.
A biya na wannan mutum.
A biya dan maganar ta mutu.
Dan maganar ta mutu.
Shi kuma ji yayi kuma shi kuma ana an jika
Girma kenan.
To girma kenan da mutuntawa.
takaddama.
Shirin nan mun yi a hannun yaro ma wanda zai samu jari, bai samu jari saboda kyakkyawan hali.
Ƙwarai.
Amma duk da haka akwai abubuwa da suka faru wanda ba lallai mu faɗe su ba, ko kuma an faɗe su ma. Akwai wanda yake mai kamfanin shinkafa na Sharɗa ya kawo kuɗin sa lokacin watan sallah babba. Amma wannan abin da suka zan kawo kes ɗin shi saboda ina son malamai da Allah idan suka ga matsala sai raja akan ta wajen yin wa'azi yau da gobe, yau da gobe, su dage. Yana sa mutane su yi aikin alheri. Da malamai suka tage lokacin wata kwanaki 10 nan cewa mutane su yi aikin alheri, ita ba rasta ta gani.
Mm. Haka ne.
Mutane sun suka kan kiran mu da Allah gashi ku cire min wani daga prison.
Ƙwarai.
Kaza mai dubu hada wata mata mai 20,000, babanta
Faɗakarwar
Har da mai 2,000 ma.
ya mutu.
faɗakarwar malaman nan ne ya jawo wannan.
Abin da sai ta burge ne mai 20,000 din, babanta ya rasu. Tace a cire mata mutum wannan abin ya zai masa lada. Ga musu bawu nan. Wannan watan babbar sallar kamar watan azumi haka aka rinka yin aikin alheri a cikin sa.
Kin tuna da masu iyaye? Kin san akwai wanda su ma sun bayar da kuɗi. Kwanan nan ma akwai wadda ta ba da 50,000.
Eh, to amma ka karasa mana.
Ta ce saboda iyayenta, iyaye masu iyayen nan.
Eh, wanda masu yawa a cire musu yan prison.
Eh, da wannan ta Saudiyar.
To wannan ta sauye wannan likita ba?
Ga su nan dai wannan sai mu zo mai lissafin su kuma. Eh.
Eh, to amma a gurguje mu za mu zaka ce game da abin
To,
Ba za a yi lissafin.
da shafi.
to kusan ni abin da zan faɗa, zan
Shi ka sai da wayo. Biyu shan nan kawai.
Okay.
yi godiya ne ga ɓangarori guda biyu ko guda uku.
Production kawai za ta yi.
Ɓangaren na farko da akan wannan shiri ne, wato zan yi godiya ga ita Freedom. Ɓangare na biyu zan yi godiya da su Tanka Galadanci domin su ne jigon wannan shirin. Ɓangare na uku kuma zan yi godiya daga mu gidan ajiya da gyaran hali. Duka wannan matsaloli da nasarori da muke faɗi an same su ne ta sanadiyar mu gidan ajiya da gyaran hali. Domin inda ba mu kawo matsala ba kuma mu fito da matsala ba ko ba a samu matsala ba, Ba za a samu wannan nasarar ba. Haka zalika kuma dukkanin wanda ya samu wannan matsalar an same ta ne saboda kar mutum ya je wannan gidan. Wani kar ya je gidan, shi yasa aka ƙoƙari aka samu masa, aka tare shi.
Tare shi.
Wani kuma yana gidan aka ƙoƙari aka fito da shi. Wani kuma a'a, yana kikikaka ne shi, baya sama baya ƙasa, yana dai ƙoƙarin gashi nan ba aka samu masa mafita. So to kin ga dole mu yi godiya ga su Freedom da suka ba da kafar har aka zo ake samun wannan. Kuma mu ma gidaje da gyaran hali dole mu yaba musu misali, domin musamman ma shi controller namu na jihar Kano, Suleiman Muhammad Ino, da ya ba da ƙofar cewar inda matsalar a shirye ake a gaya mana, kuma in ta fito ma mu sanar da ku cewar ga matsalar. Kaga wannan mulkin sa ya taimaka, da kuma mulkin wanda suka gabata baya ya ba da wannan damar tsawon wannan shekaru ana yantar da mutane ko ana samar da mutane.
Ka san bana manta akwai wasu mata masu da kai ka kira ni kace mun ya kamata a je a dube su, wasu kishiya da kishiya.
Kishiya da kishiya sosai.
Duka ɗaya 30, ɗaya 40,000.
Gaskiya ne.
Kuma suka tafi suka ba mijinsu ya tafi cirani. So da aka bar su, ya aka suka tafi suka ba 'ya'yansu, ba kowa ga suka taho gidan gyaran hali da tarbiyya. So wani zubin gaskiya kukan kira mu ku gaya mana matsalolin, kuma mu kuma mi ga cewa mun faɗa a cikin shiri an shigo an tallafa. Kuma ni ma zan yi godiya ƙwarai da gaske, musamman ga mai gidan ita barista Badiya Abdullahi Ma'as da ya yarje mata, domin alal misali ai muna gayyato za su ga akwai lauyoyi da suke son su shigo shirin nasu ce za su shigo, amma yawanci kowa ya shigo sau ɗaya baya ƙara, saboda wahalar shirin.
Sai
Wani zubin sai ka jira, kuma wani zubin sai ka saurari mutane ka gama jin su. Wani zubin ma a nan za ka sami kisa wajen guda 10 da dole da kai, dan bayan da zaka yi dai muka aje maka mutum a nan ya zo ya faɗi matsalar sa, matsalar daman ta kai matsala. Saboda haka wahala ce a cikinsa da yawa. Dole mu godiya alal misali ga mai gidanta da damar da ya baki, da kuma yaranki da iyalanki da suka amince ki shigowa shirin nan. Babu Jibo Ibrahim, zan maka godiya na alal misali rashin nuna gazawa da kosawa da yanda kake shigowa shirin nan. Wani zubin ko alal misali bayan ma shigowa shirin nan kai ma kan kana ba mu, wani zubin za mu kai masa mutane da muke tura masa daga nan, mu ce da Allah da annabi alƙali kaza matsala ce da shi, me kun mi labarin kamata Baba Jibo ka ja hankalinsa. A bata watan nan kuma za ga an yi abin kuma an samu mafita da yawa. Akwai shari'un da ba sa zuwa kan teburin nan, amma suna zuwa teburin Baba Jibo Ibrahim, wanda sun fi mutum 50 wanda za mu tura masa. Ba har ke ma kina tura masa barista, ke ce gaskiya wannan kawai kamata yi Baba Jibo, gaskiya kai za ka yi mana, ni ba sai na ji kan kitsin nan ba, alƙalin nan yana da matsala, in dai haka wannan kitsin yake. Kuma ya bincika ga hakan ne fa, duk da a nan teburin yana kare su, yana zuwa gaskiya alal misali ya hau kan abubuwa a aiki yadda ya kamata, dan yi maganar mutanen da yawa suna samun mafita. Kamar yadda Musawa yake ba mu information din, shi ma muna samu daga ɓangaren Musawa, kuma gaskiya ana samun mafita, kuma muna godiya ƙwarai da gaske, domin shi shiri dan jarida ba shi yake yin shiri ba. Resource person wanda kai zaka kira su zo su yi shiri su ne suke tallafa maka. Idan ba su zo ba kai ba za ka yi surutun nan da bakin ka ba. Shi za Freedom Radio ta nemi ku godiya da ba da lokacin ku da kuka yi, da ƙarfin ku, da damar ku, da lafiyar ku, da iyalan ku duka. Mu ne musu godiya da damar da suka ba ku ke shigowa shirin nan yau da gobe. Gaskiya kuma ba za mu rufe shirin nan ba, dole ne mu yi godiya da kyakkyawar addu'a ga waɗanda sai da su ne rawan mu take kyau.
Gaskiya.
Duk inda muka kai da faɗan matsaloli, idan fa ba a samun mafita ba shi da amfani. Su ne suke shigowa da ƙarfinsu da dukiyarsu, koya muka ce a shirin nan sai sun bayar.
Guga.
Banda alal misali ma mun da suke bayarwa da yawa, mu kawo matasan nan ƙanana ƙanana, mu fara ta ƙasa, wanda daga sun zo sun kawo 1,000, 2,000, wasu ma barista daga sun ba mu har katin waya da za mu saka a ciki, su ce da Allah sun ga muna hidima su yi. Wasu daga ƙasashen waje, musamman kin ƙasar Saudiya nan da Qatar, su ne wanda za mu ce mun yaba musu. Barista aka ce shirin nan har ya tafi Qatar, sai gashi ku an buga World Cup a garin, an yi an gama lafiya.
Gaskiya.
A'a, an zo da tsare-tsare.
Kuma an zo da tsare-tsare kala-kala. Ga su nan.
To, gaskiya,
Musulunci ya daɗa kuma ya fassararsa kuma ta bayyana cewa lalle aƙida ce mai kyau, kuma tsari ne in kana kansa baka gargada.
duniya. Ya samu cigaba.
Hakika dole mu yi musu godiya, saboda su da ƙasashen Italy suka gano mu. Akwai wata take kawo kuɗi daga ƙasar Italy ta turo ƴar uwarta ta kawo mana. Muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai yaro dan bal a ƙasar Girka, yana kawo tallafi cikin shirin nan. Dole mu musu godiya, banda kuma alal misali Rigiji Gabji, wanda alal misali yawa mu kusan wani abu muna faɗa ba mu san shi ba.
Jigo kafuwar Allah. Jigo kafuwar Allah.
To amma dai har gobe, Har gobe duk abin da ya ji ko shiri muka wani zubin muka da muka ce ai mun yi shiri ɗaya biyu, wayannan ba su samu mafita ba.
Jirgi baban mota. Wallahi sai an nemo.
Sai a nemo, sai a ce ga mafitar.
Mafitar nan.
Mafitar.
Kuma idan an tashi mafitar, inda zaki mamaki, Allah shi ya san nasa. Sai an ce a duba jiya, a kalli yau, a hada da abin da yake tafe, duk ai maganin su.
da wanda zai zo
Haka yake.
Haka yake wallahi.
Lafiya an tashi za a ce an ɗauke ta completely. Aiki.
Aikin nan kin ga program ɗinmu ba na 'yan lafiya ba ne, amma ya rikide ya zama yanda kike faɗa, aikin ne ya zaɓe mu. Haka za a yi aiki a gama, mutum ya samu lafiyarsa ya tafi.
Insha Allah.
Babu abin da za ka ce sai dai kawai ka ce Allah ya duba gabansu, ya duba bayansu.
Ya duba baya.
Cutar baya.
Allah ya yauƙaƙa arzikinsu, ya jefa wurin albarka.
Amin.
Ya sa inda aka cire allura Allah ya mai da garma cikinta. Allah ya ja kwana, Allah ya duba zuri'a, ya ji kan magabata, Allah kuma ya yauƙaƙa arzikin nan sa ya na so har Allah ya naɗe ƙasarsa. Domin akwai wata addu'a da kakanninmu suke yi, sai su ce Allah ya ba mai baka, wanda ba zai baka ba Allah ya baku tare, kowa ya ci nasa.
Haka ne.
To mu idan da ba su, mu aikinmu mu gani mu faɗa, mu aiki da ƙarfi da ilimi da lafiya. Amma harkar kuza da kwance mayani in ana magana ta mame, to inda ba su ba za mu iya ba.
Kin ga dole anan ma mai godiya ga shi kansa wanda nake kiran shi da limami kuma mai gaskiya.
Kwarai.
Baya gajiya. Kalli da matsalar yarinyar nan ta taso ta ba mu faɗe ta ba, ta kankiya wadda mijinta ya gudu ya batta.
Na gane ta.
Kin gane ta ko?
Na tuna ta.
Kin ga aka biya mata bashin ta wannan 170,000, haka kuma bata jari, bata kuɗin mota ma ta tafi garin su ta je ta san makoma. To kin ga duka sun shigo cikin wannan lamari. Akwai wanda ya zo daga Bompai ma ya zo ya kawo masa kayan sawa, ya ce matata tun ta ce min wallahi in na zo ma in haɗa ta da ke dan in tabbatar na zo.
Saboda kuka da take tun da ta
Tun da ta ji shirin take kuka akan dan prison ɗin nan.
Kuma wani abu Aisha,
Sarkin aski. Wallahi kai ba da kuɗin sa da kayan sa, jallabiya mai kyau ta ɗauko da kayan sa sai ɗaya wanka gogaggu da takalmi da sabulu da omo da basilin.
Kuma nawa a fahimta ta shine wannan wato legacy ɗin sunan yanci da rayuwa. In an ce yanci wato freedom, rayuwa kuma abin da yake gudana yau da gobe. So duk wanda ya saka wannan sunan yanci da rayuwa, shi fi kowa fikira, shi zai fi kowa lada a cikin wannan nan. Allah ya samu dace.
Amin. Ka san kuwa MD mu ne Alhaji Abbas Dalhatu.
Ya yi hikima matuƙa.
Shine ya kira ya ce Aisha ya kamata gaskiya tunda kin zama manaja program a kirkiro min wani shiri wanda a lokacin ya tunanin cewa shi ya fahimci akwai karuwar aikata laifuffuka. Duk abubuwan nan da ake faɗa, wallahi ya ce ya kamata mu yi abubuwa mu ɗauko 'yan prisoner su ba da testimony. To ba fa zaman daɗi ba ne prison in ka shiga.
A gaskiya ne.
Yaran mu ji tsoron aikata laifi, ba a san da kwacen waya ba a lokacin nan, ba a san da kidnapping ba a lokacin nan, wa'annan mugayen abubuwan da suka faru ba a sani. Amma dai injiniya ina ganin ya kamata mu yi dan waiwaye a lokacin da shekarar nan take karewa, mu ɗauko su daga cikin shirye-shiryen nan, musamman ba wai mun ce sun waɗin ba kowa zai shiga ba. Iya wanda muka ga za mu iya lokaci zai ba mu dama a ɗan sako su da matsalolin da suka zo suka gaya wa shirin da kuma sanda suka samu mafita ya abin ya kasance.
Duk sanda na zo kamar kankanin yaro sai ya ce da ni yunwa ike ji, sai ya ce min yunwa ike ji, ni ma ban ci ba, ni ma da kafa na zo inda ike. To shi ne abin da ya dame ni, ni ma ana bi na kuma bashin ni ma na fulawan mutane da nake karɓa nake gurasa, duk abin ya riga ya tari ya mana yawa, ya yi zafi ga bikin nan. Wannan karo shi ne na uku da ake daga bikin nan, na rasa inda zan tsoma raina da rayuwata, gashi shi yana prison.
Allah ya ba ku mafita.
Ba abin da zan ce sai dai na gode, Allah ya saka da alkhairi da ku da kuka taimaka min da waɗanda suka bani tallafi, Allah ya saka wa kowa da gidan aljanna. Na gode.
Amin ya Allah.
Zuwa ne wajen al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ni mai rufin asiri ne daidai gurgudu, ina harkoki a ƙofar bai, ina harkar bulawus, sai daga an kama sammaci na je kotu.
Kimanin kamar ribar nawa ka bashi?
Na ba shi kamar kimanin 120,000 riba a cikin miliyan 1. Sai makotana su ma sun taimake ni, sun taimake ni. Akwai makoci na ba abin da baya mu na rayuwa wallahi. Ya taimake ni da gaske, Allah ya saka masa da alheri. Ya taimake ni wallahi, ya taimake ni malam Sani, Allah ya saka mai da alheri. Ya taimake ni, ya taimake ni wallahi. Kis na bi ne, ya taimake ni malam Sani, Allah ya saka mai da alheri wallahi. Allah ya saka mai da alheri malam Sani. Sai ɓangaren dangin matata su ma sun taimake ni. Akwai baban matata ta taimake ni ita ma wallahi, kuma ba ƙarfi ne da su ba. So ba mu da abin da za mu ci, haka suke taimaka kuma su ba su da ƙarfi wallahi.
Barka da shigowa.
Salamu alaikum, barkanku da wannan lokaci yan uwana musulmi.
To sannu.
Za ku ki iya magana?
Zai yi kwami interview nan da ke koko kina baki jin daɗi.
Ga ta nan a cikin wani hali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko insha
Kafin ki fara magana ina ganin akwai kima tallafi da kika samu daga wasu bayan Allah wanda suka baki kuma gashi.
Alhamdulillah, Allah isaka da kaira. Ina godiya ga Allah ga waɗanda suka taimaka da waɗanda na sani da waɗanda ban sani.
Ya haƙuri kawai za mu miki tunda da kin gode, alhamdulillah, ya isa haka. Zaki tashi ko ki tafi ko dai zama zaki tafi? Kuma kika ta tsayuwa a nan kika daɗe, kin san kina da matsala.
In na zauna ko na kwanta na fi shan wuya.
Yanzu tsayawa zaki?
To tashi.
Yawanci a tsaye nake.
Haka dama ciwon zuciya yake, in ka kwanta ba sauƙi. Sannu.
Na daɗe ne a tsaye a zaune.
Ko ta yaki.
Sannu.
Yauwa.
A haka zaki iya maganar?
Eh.
Yanzu ya yaran naki, wani hali suke ciki?
Wallahi ma mai sikila tana nan a kwance.
Ciwon naki ba na wanda za a yi miki aiki ba ne?
Za a kwashe ruwa, amma ai sai na hoton koda da na zuciya sun bani dama. Ana zuƙe ruwa duk wata 6.
Nawa ne aka ce kuɗin hoton?
Wata dai 7 da ya wuce da na 30,000 na koda, na zuciya kuma 10,000.
Allah ya sauke. Kawai ki je ma yi bayani. Allah ya yi miki. To ita wannan baiwa Allah mai ciwon sukari a Babaji Bakaji. Kaga ita magana ma ba za ta iya yi ba.
Iya magana ba ma. Kina ji attack din.
Kaga da Ga ciwon zuciya.
Ga ciwon zuciya, ga kuma shi wannan ciwon da take fama da shi. Again.
Ga asma. Ga koda. Kaga cikin ta ai.
Ga ciwon zuciya, ga koda, ga shuga, ga kin ga duk wata cuta da ake, duk wata cuta mai bala'i, ita Allah ya jarabe ta da ita.
Bar tausayi ce, Ubangiji Allah ya yi mata.
Allah Ubangiji ya yi mata.
Allah ya dafa mata cikin lamuranta.
Dafa mata, ya fitar ta daga cikin wannan lafiya.
An biya bashi.
Ƙara mata lafiya.
Da farko dai abin ni da ya kawo cikin wannan shiri na Yanci da Rayuwa, ni dai dan kasuwa ne wanda ke gudanar da kasuwanci na cikin gida da waje.
Da ƙasashen ƙetare?
Da ƙasashen ƙetare wai da gaske, kamar irin su Dubai, India, China haka.
Gidan da kake ciki?
Gidan da ke ciki ba na ba ne, haya nake. Yanzu ma notice ya kusa saura wata ɗaya, an bani notice daga kotu wata 6 dama na biya 100,000.
To zan so in ji halin, misali ga matarka. Yanzu wannan hali kuke ciki, zan so in ɗan ji halin da kuke ciki.
Shekara 5 yanzu dai gaskiya da tsintan kanmu a wani halin. Da abu abin da muka nema muka rasa.
Yaran ku nawa?
Yara na bakwai. Akwai mai yara uku. Yanzu haka mata na ɗan tsohon ciki, sai guda ɗaya. Ita kuma gaskiya ta fita ma ba ta nan. Da mu uku ne.
Ita yaranta nawa ita wancan?
Ita wancan ɗanta ɗaya ne. Ita ce amaryar mu.
Sai kuma yara biyu.
Sai mai yara biyu, ta wannan damun ta fita. Wallahi.
Ya kuke da wayannan yaran da suke gaban ku, kuma ga mai gida halin da
Ni nake fita wani lokacin in je in fita haka, sai na je na ɗauki kaya, zan je in talle in siyar haka kuɗin makaranta.
Wani irin talla kike yi?
Ina tallan kayan gwanjo, kayan gumama haka, ina ɗauka in je in siyar saboda rayuwa kin san yau da gobe kana cewa a baka.
To mai Borno, gashi nan wani bawan Allah ya kawo maka taimako, ya kaji wannan abu, kuɗi gashi nan an baka hand to hand?
Gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma ina miƙa godiya ga shi wannan bawan Allah da ya kama wannan taimako. Ba abu da zan ce masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya raya zuriyarsa, Allah kuma ya amfani bayansa, kuma Allah ya karfafe arzikinsa. So saboda haka na yi farin ciki sosai, abinda ba taɓa tunani ba sai kuma aka ce ga wani bawan Allah ya zo ya yi tallafa maka, wannan masoyi ne sosai, kuma wannan hakika mutumin Allah ne. Kuma ne masa godiya, ina ƙara miƙa masa godiya. Allah ya sa ya gama da rayuwarsa lafiya, kuma abin da isa gaba Allah ya biya masa kowane irin buƙata ce.
Assalamu alaikum. Da farko dai da na je asibiti suka ce za su min allura, da alluran da za su min. Farko dai ma yankan naman wajen aka yi, aka je lab aka gwada, aka ce a duba ko da kansa a ciki, shine aka je aka duba.
Ciwo yake yi?
Yana ciwo sosai don bana ma iya bacci. Ciwon da yake mun bana iya bacci. Shine da aka kai lab din aka result ya fito, sai na kai musu, sai suka ce da kansa a ciki, da alluran da za a min. Alluran kuma yana da tsada gaskiya sosai. Alluran na wata 3 ne za a min. Duk sati, duk wata ɗaya sati 3 za a yi alluran 55,000 ne. To iyayena ba su da ƙarfi, bayan da za mu yi, shine na zo a taimaka min.
To nawa shi Prof ya bayar aka biya miki aka fara wannan treatment?
Eh, yanzu ya biya min na wata ɗaya ne, 55,000 ya bani, ya ce in fara. Shi ma dan ina mai godiya, Allah ya saka mai da alkhairi da ya bada wannan.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Na gode, na gode. Kuma ina neman ƙoƙon barata wajen mutane da a taimaka min, a taimaka min na samu na watan gaba. Don Allah a taimaka min.
Wani asibiti kike zuwa ne yanzu haka?
Aminu Kano nake zuwa.
To yaya jikin naki yanzu?
To da sauƙi, tunda dai ina dan samu in yi bacci, ina shan
Magunguna.
Yanzu Allah zaki shekara nawa?
Shekaru na 23 ne.
To Ubangiji Allah ya baki lafiya, Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya sa ki ga bayan wannan ciwo. Allah ya tashi.
Kuma ina muku godiya. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Na gode, na gode.
Amin.
Allah ya saka da alheri da ƙoƙarin da kuke yi.
Allah ya sauke. Amin.
Na gode.
Amin ya Allah. Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Allah ya baki mafita.
Amin.
Allah ya sa a yi asa'a.
Duniya da lahira, an gode, an gode. Allah ya kiyaye ku. Allah ya tsare ku, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode.
Ya kika ji dan Allah da
Wallahi na ji daɗi. Wannan masifar da aka cire ni da ita, na gode Allah.
Amin.
Na gode Allah, Allah saka da alheri.
Amin.
Allah ya biya.
Amin.
Na gode.
Amma ya daga kina kuma kina zaki kuka.
Ai dole ne. Ai dole ne, to bashi ai masifa ne. Duk wanda ake bi bashi in ba ya biya shi ba yana cikin masifa.
To kukan me kike yi?
Wallahi na daɗi ne. Wallahi na daɗi ne. Na gode ƙwarai. Allah ya biya.
Allah sarki.
To yanzu ya batun ɓuya kuma?
Ai ya ƙare batun ɓuya. In na kai musu kuɗin su kowa na huta, ba wanda zai koma zuwa ce ba ni. Kuma na samu jari.
Sai ki ta fita kina yawon ki kenan.
Ko ina sai in tafi. Ko ina nake so sai in je.
Za ta ƙara cin bashin?
Wallahi ban ƙara. Na gama. Ai Allah ya sauwaƙe. Da ma ba na ci. Na gode.
Ina ganin bayan wannan masannan injiniya ka san akwai abubuwan da suke faruwa a bayan fage wanda kafin a fara shirin na akan dan yi su wani zubin ma ko kan dan kunna ku fara ɗauka. To yana ganin ya kamata a sa wa masu sauraro abin da da ba sa jin su a cikin shirin Yanci da Rayuwa, su ji wannan bayan fagen, wai wata ko wani abin dariya, wani ma abin kuka, wani ma abin takaici, duk za su iya jin sa.
Kisan Hajiya Aisha, ko da a cikin shirin ma akwai abin da ba ma bari ya fita, watakila wani abu sai mu dan yanke shi. To amma tun da yanzu ana magana bayan fage, to don su masu sauraro su ji kamar za mu iya cewa sirrin gabatarwar yaya take kasance a tsakanin Baba Jibo da Barista a bayan fage.
Ka san wai abokai waye wata Allah ni ce alƙali fa teburin nan. Duk da barista lauya ga Baba Jibo ga kuma Musubawu.
Wani lokacin ma Musubawu sai a ta buga a bayan fage. To za a je masu sauraro su ji yadda abubuwan suke kasancewa ko da na 'yan mintuna ne ko 'yan daƙiƙai.
Yau ko da ba yawa sai a dan tsakura musu. Me za ka gaya mai sauraro kan wannan ziyara, Baba Jibo?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne, babu shakka nake zan iya kwa. Wai sun yi tun da salo irin 10 ni ma irin su ba.
Ana kai kawai kai inda ka samu.
Kina ji?
Yana kira jin fa, matsayin zai kana zuwa hannun.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir
Wai salo zai canza.
Salo zan canza.
Kai yanda kake nan Allah.
Wahala nake sha ne ta karkarar nan da nake da ke.
Badan ka san ni abin da nake fara da gidan gyaran da tarbiyya, shi shirin Yanci da Rayuwa.
A nan suke, daga suke.
Wajen To bari mu dawo.
Kamar Kin gane?
Zan zaka yanke. Zan zaka yanke. To kai sai ka san matsalar ka wani wani baka dama magana za ka yi da yawa.
Eh, a
Dan Allah kai kaɗan. Kaga mun yi 30. Eh, abu ɗaya zaka mu. Kawai abu ɗaya zaka mu. Hotuna. Babu Jibo. A irin wani lokaci ana kai musu yara 'yan ta'adda. Sun aikata laifi. To amma sai kaga an je kuma an nemi
In kika saurare shi zaki ji.
Zaki ji. Ki saurare shi zaki ji, shine abin daman da aka yi shari'a kai shi kadai ne.
To kare su.
To kuma muna cikin wannan.
To, kin ga ba iya yi zaki zauna yi ba. Ba kalace kalacen magana ba zaki zauna ba mu da time, na san yadda labarin ki yake. Ke dai ga matsayin mijinki, ga a inda yake aiki, ga mukaminsa, amma ga abin da ya muku kuma ga halin da kike ciki. Akan wannan bashi kuma ana zabarinki.
Dora?
Haɗa fa da zancen 'yan sanda da kotu.
Zan faɗa.
Yawwa.
Yawwa.
Rubutowa kika yi?
A'a, dama ya rubuce yake wannan bashi shiga. Da shaiduna a Abuja, limami na uku da mataimakan.
Kai, Allah ya zo. Bari ya wani. Kai, subhanallah.
Kan na faɗi zancen Sarki Yolan da muka je ne shiru da wannan.
A dole ki faɗi zancen Sarki Yola. A shine abin da ka ake nan. Ai Sarki Yola ba shi ba za ki zo nan ba wallahi. Ni dai to an faɗi nata kotun ba city number 1 din. Sarki Yola ma sai ya ɗauka da shi muke. Ko ba tasa ba ce wannan lower court ce amma ba upper court ba, amma shi wata yana jin ne ya sani. To.
Bai aikata laifi ba, Misali na
Na abin da aka tuhume shi.
fashi, na abin da aka tuhume shi, amma an saka a
Bai ansa tambayar ba.
Ban katse maka hanzari ba.
Shine nake faɗa maki.
A tsaya, Baba Jibo.
Ƙalubalen.
Ai labari ne.
Baba Jibo, barkaji da yake ba lokaci kuma muna da abubuwan da muka da yau.
Na fahimta, ai amsa zan maki yanzu.
So nake alal misali Sai kuma nan ne ba za a yi amfani da shi ba.
To bari in faɗa maki. A kotunan zaɓe.
Ga mutum an kama ka shi bakin ba kikirin.
Ai ba kotun zaɓe ake magana ba.
A kotunan zaɓe.
Yawa.
A kotunan zaɓe. Crimes ɗin da ake
Baba Jibo, gaskiya ko?
Ba shi yake ba.
Gaskiya wannan.
Ba
Gaskiya ina.
Ai ba shi ba tribunal muke magana ba.
Ba fa
Ba tribunal muke magana ba.
Nan fa da yanke kotun tribunal ɗin nan wallahi.
Shine zan zo
Ba tribunal a kar labari.
Amma ba Go
Ba
To bari tafi straight. To bari tafi Bari tafi straight.
Yawa, matsala ce. Ba shi sai nake masa tambaya, bar shi na ƙyale shi.
To na fahimta, kin gane, babu shakka, to kin ga wancan kenan.
Beli aka tambaya. Discretion ne ka ɗauko hanya ka karkace.
Yawwa. Kice.
Ba wannan za ka yi ba, ka manta da su wallahi kawai ka zo.
Nasarorin da aka
Sai a ƙarshe za ka yi.
Me muka ce? Abinda muka ce is a fact.
Tsaya, ƙyale shi, ƙyale shi, sai ɓata wa kansa.
A'a, ba Ana korafi a beli. Wallahi ana korafi. Lauyoyi kuma shine zan
Tsaya, tsaya.
To kai da zaka zo a lauya kai beli a ce maka an yi overruling ɗinka naira 10,000, 20,000, an san sai ya ce ya ba da beli is granted.
Wannan fa lamarin lalace, Baba Jibo.
Ba bisa ka'ida Akwai
Baba Jibo, za a gyara, za ka yi, za ka yi.
Ba bisa ka'ida ba.
Kaga, kaɗan ya kaɗan kaga
Kuma ana korafi a
Wa ya ce ana ba bisa
inda dama. Na baka dama. Kai, tsaya.
Ana akwai belin da ake ba da shi.
Barista.
Baba Jibo.
Baba Jibo, tsaya.
Ai, ka sai fili mana kai wannan, ai nan ba wurin abin nan ba ne.
Ba defense ba ne nan.
Amma kuma kun faɗa.
Nan alfarma muke maka.
Ishiru,
Ni ban ce maka ba bisa ka'ida ba. Na faɗa ka'ida alƙali yake kalla.
Ƙyale shi dan Allah barista, ƙyale shi dan Allah. Baba Jibo, zan baka sakan zan baka sakan 60 ka daure, amma za ka dora kan shirin mu da abubuwan da.
Ai, minti Yau, na ɗan ɗauriyar.
To kaɗan daga cikin yadda muke gabatar da shirin kenan a bayan fage kenan kafin mu fara ɗaukar sa. Ina ganin kuma injiniya mu ƙara tafiya abu na gaba.
To Hajiya Aisha, ina ga saboda yanayin lokaci kuma duk abin da ya kamata mu kawo a wannan shirin na waiwaye mun riga mun kawo, sai dai mu sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sauka kenan kamar yadda injiniya ya faɗa. Muna fatan Ubangiji Allah ya bamu shekara mai albarka, shekara ta 2023. Allah ya kawo mana alkhairan da suke cikin ta, ya kaɗe mana dukkan fitina da sharri. Waɗanda duk muka rasa, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka saba tallafawa a wannan shiri, Allah ya saka musu da alkhairi. Musamman ya kamata a ƙarshe in yi kira ga wato inda suke samun tallafi na wato dattijo wannan hajjiyan Gwammaja. Daga wani zuwan ba ta kasa gwiwa ta turo da 10,000 ne, 5,000 ne, 20 ne, tana turuwa ta ce Allah a tallafawa 'yan gidan yari.
Ƙwarai kuwa.
To kuma a wannan karan ta daga zuwa umara.
Ƙwarai.
Goban Allah ya kai mu ta zuwa umara, kuma za ta je ganin likita ne neman magani. A taya ta da addu'a, Ubangiji Allah ya kai ta lafiya, ya dada ita lafiya.
Insha Amin.
Allah kuma ya ba ta lafiya.
Amin.
Ya kuma tallafa gabanta da bayanta.
Amin.
A madadin dukkanin abokan aiki, musamman ita wato wanda muka saba gabatar da shirin nan tare, Barista Badi Abdullahi Mu'az, Baba Jibo Ibrahim, da shi kansa Musbahu Lawal Kofar Nasarawa, da Abdullahi Tanka Galadanci, sai abokin aiki na
Ibrahim Baffa Ja'in, nake cewa mu kasance lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu shiga shekara ta 2023 lafiya. Zaɓe da za a cikin shekara, Allah ya zaɓa mana mafiya alkhairi, kuma Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Allah ya sada mu da alkhairai.
Amin. Allah ya ba mu shugabannin da Ubangiji shine zaɓen mana kuma shine yake son su, ba waɗanda mu muka zaɓa muke ƙaunar su ba. A madadin Fatima Gamba Abubakar da Murtala Abdullahi Dan Sudu, Ashir Bello Mahmud ke fatan kasancewar ku lafiya. Bisalam.